Duniyan nan, wanda sanannen ɗan ƙwallon duniyan nan Cristiano Ronaldo ya yi aure da long time girlfriend nashi Georgiana, wanda asalin 'yar ƙasan Argentina ne. Ya aure ta ne, sun yi dogon zango har shekara 9 suna tare da juna ba su yi aure ba, amma ya ce zai aure ta sai ran da suka fahimci juna, soyayya ya kama junansu, suka fahimci juna da kyau kafin ya aure ta, kuma ya ɗau alƙawarin nan, kuma yanzu ya aure ta. To ya aka yi Cristiano Ronaldo da Georgiana suka haɗu? Ya aka yi suka fara soyayya? A yanda labarin ya zo shine Cristiano lokacin akwai wani wasa da suke da shi, ina ga wasan Mallorca ne. To sun zo washe gari sai suka kwana a hotel. To ita kuma tana aikin hotel. Ya zo hotel sai ya ganta, ita kuma tana aiki a hotel. So da ya ganta har ya wuce sai ya dawo, sai ya ce mata hi, sannunki haka, hi. Sai ita ma ta ce mishi hi. Sai ya ce mata me sunanta, sai ta ce Georgiana. Sai ya ce sunanta Cristiano Ronaldo. Sai ya tambaye ta, suna cikin taɗi sai ya karɓi namban wayanta. Bayan ya karɓi namban wayanta, sai bayan kwana 2 ya kira ta suna taɗi, sai yake tambayanta labarinta. Sai take ba shi labarin cewa ita tana shekara 6 ne ko shekara 8 ne babanta ya rasu. Sai ya ce shi ma ai haka yana shekara 6, 7 babansa ya rasu. Sai sorry, yana shekara 8 ne zuwa 9 babanta ya rasu. Sai ita ma ta ce a tana shekara kaza ne babanta ya rasu. Sai ya ƙara tambayanta meye ne ya kashe babanki? Sai ta ce babanta mutum ne mai shan giya, giya ne ya kashe baban shi. Ya ce Allah sarki, ni ma abin da ya kashe babana kenan giya, babana na shan giya, giya ne ya kashe shi. Sai ya ƙara tambayanta, ta ce ɗawainiyanta mamanta ne take ɗaukan ɗawainiyanta har ma suka dawo Spain da zama. Daga Argentina suka dawo Spain, amma su asalin iyayensu 'yan Argentina ne. Ita suka dawo Spain ta fara wannan kasuwanci. Sai ya ce mata ya labarinsu ya zo kala ɗaya, suna da labari mai ban tausayi, suna da sympathetic labari, labari mai ban tausayi wanda labarinsu ya zo ɗaya. Baban shi ya rasu yana shekara 8 zuwa 9, kuma giya ne ya kashe baban shi, kuma ga shi yanzu ita 'yar talaka ne, shi ɗan talaka ne, babanta ya rasu, baban shi ya rasu, baban shi giya ne ya kashe shi, babanta giya ne ya kashe shi. Ya ce labarinsu ya zo ɗaya, sai ya ji tausayinta ya kama zuciyan shi, sai ya ji yana son ta kuma hankalin shi ya kwanta da ita. So yanda suka fara soyayya a hankali a hankali, sai ya ce shi yana son ta, ita ma ta yadda, suka fara zama a matsayin budurwa da saurayi, ba su yi aure ba, suna zama a matsayin budurwa da saurayi. Idan kun iya tunawa, Cristiano yana da wani yaro, yaron shi na farko JR Cristiano. To yaronsa dai ba ita ta aura ba. Kafin ma yaron nan ana tunanin cewa maman shi kaman ba fully white ba ne, ba cikakkiyar baturiya ba ne, saboda yaron ana tunanin cewa yana da alaƙa da baƙaƙen fata. In kun duba fatan yaron ba asalin bature ba ne. Kafin nan ma ya auri wata mata, wata girlfriend nashi, tsohuwar budurwan Kanye West wanda ake kiranta Irina, sarauniyar kyau na ƙasar Rasha na 2000, was it 2015-14, wanda ta zama sarauniyar kyau na ƙasan Rasha. Cristiano ya yi zama da ita, sun zauna a matsayin budurwa da saurayi, amma bai aure ta ba. Abin da ya raba su shine ita tana tunanin cewa wai har yanzu bai girma ba, yana tafiya da maman shi. Mamansa ita take gaya masa abin da zai yi, abin da zai bari. Don haka ita ba za ta yadda ba. Sannan kuma ta ce har yanzu bai girma ba. Duk lokacin da suke tafiya, idan 'yan mata suka tare shi, yana tsayawa ya yi hoto da su. Shi kuma ya ce he is very famous, shi sananne ne, ba zai yiwu a ce an tare shi kuma ya wuce ba ba tare da ya yi musu signing a jikin riga ba, ko kuma ya nuna musu cewa lalle ya ji daɗin abin da suka mishi. So ko mata ne ko maza ne, duk wanda suka tare shi zai tsaya. Sannan kuma maman shi ita ne babansa, ita ne komansa. Mamansa ta fi mishi komai, akan mamansa zai iya rabuwa da kowa. To sai aka yi birthday celebration, sai aka yi ranar haihuwar mamansa, aka je celebration na maman shi, ta ƙi zuwa. Tun daga ranar ya ce zamansu ya zo ƙarshe. Yanzu haka yana tare da Georgiana kuma ya aure ta a matsayin mata da miji, yanzu sun yi aure.
Za ku ga hoton ma da zan sa muku yanzu tsakanin Cristiano da Georgina. Yanzu an yi tie knot, wato an yi aure, sun zauna a matsayin 'yan uwa. Idan kuka iya tunawa, shi Cristiano Ronaldo yana zaune a birnin Riyadh na ƙasan Saudi Arabia, inda ya tabbatar cewa fa shi zai zama ne a birnin Saudiya da Mecca a matsayin har abada a rayuwar shi, ba zai bar wannan birnin ba, saboda sun mishi komai, suna nuna mishi ƙauna, suna nuna mishi soyayya, suna nuna suna tare da shi. Abubuwan da suka mishi, shi fa ba zai iya barin su ba. Don haka yana tare da Saudiya kuma zai iya rayuwar shi, zai kuma karɓi katin ɗan ƙasa ya zauna a birnin Riyadh har tsawon rayuwar shi. Mu kuma muna mishi albishir, Allah ya sa ya musulunta. Farkon zuwan Cristiano Ronaldo birnin Mecca, an ba shi gida, prince, ɗan prince na sarkin Makka, wato na manta, prince ne na sarkin Makka, ya ba shi gida, ya ba shi motoci guda huɗu manya-manya wanda suka fi kowane mota tsada a duniya ya ba shi, kuma an ba shi security wanda za su iya bibiyan shi. Wato an tarbe shi yadda ka san ɗan sarki, haka aka tarbe shi. To shi yasa ya ce irin wannan soyayya da ƙaunar da suka nuna mishi ba zai taɓa rabuwa da su ba, kuma zai zauna a matsayin ɗan ƙasa a birnin Saudiya. Waƴansu ma suna cewa ya iya kiran irin sunan subhanallahi, alhamdulillah, Allahu akbar, duk Cristiano ya iya kiran irin wannan abubuwan. Har sallama ma in ya zo gu yana sallama, ya ce assalamu alaikum, ya yi sallama wa mutane. So Cristiano Ronaldo ana tunanin cewa nan ba da jimawa ba zai karɓi musulunci saboda kyawawan halin da ake nuna mishi a birnin Saudi, a birnin Makka, wato a Riyadh. Irin kyawawan musulmai, halayen da suke nuna mishi yana ba shi sha'awa, har ya ce zai zauna a birnin Makka, kuma yana sha'awan cewa ya zauna har illa masha Allahu. To muna mishi fatan Allah ya sa ya karɓi shahada, amin summa amin. Kar ku manta ba ku yi subscribing na YouTube channel ɗina ba, za ka ga wani abu baƙi, ka danna subscribing in kana neman cikakken labarin haka. Allah sa mu dace.